Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. Akwai lokacin da wata yarinya mai suna Rumaisa ta shirya za ta tafi makaranta da sanyin safiya. Ba a ma jima da sa ta a makarantar ba, domin ko kayan makaranta ba ta da tukuna. Sai mahaifiyar wannan yarinya ta ce da ita, "To, Rumaisa, ki kula da hanya, sannan ba na so ki ringa kula samari akan hanya saboda kin ga makaranta za ki je. Banda ciye-ciye da siye-siyen abubuwa, musamman ma a wurin waɗanda baki sani ba." Rumaisa ta ce, "To, insha Allahu mama, zan kiyaye. Sai an jima, sai na dawo mama." Sai wannan yarinya ta fita ta kama hanya zuwa makaranta. Hanya ce wadda dama ta santa don ita ta saba bi zuwa wannan makaranta. Sai dai tana tafiya wannan karin sai ta kula da wata hanya, wata kwana ce wadda tana iya kai ka ita ma makaranta, amma ita wannan yarinya ba ta taɓa bin wannan kwanar ba. Saboda haka sai ta ce, "To, bari in gwada wannan kwanan ma, wataƙila ma ta fi sauri zuwa makarantar." Wannan yarinya ta kama wannan hanya ta miƙe. Bata wani jima tana tafiya ba sai ta kula da cewa akwai wani wuri da ake sai da masa a gefenta na dama. Mutane sun yi layi a wannan wuri. Wata mata ce haka mai sai da masa tana ta tuyawa. Wannan yarinya ta ce, "La, ga wurin sai da masa kai, ban san wannan wurin ba fa. Bari ina ga gaskiya sai na sayi masan nan ma saboda in na je makaranta in ci anjima." Ta ce, "Ai da wuri na fito, ba zan makara ba ko na bi layin nan. Gaskiya sai na sayi masan nan, kai ta burge ni." Wannan yarinya ta je wurin mai toya masan nan ta bi layi tana jira a zo a sallame ta. Tana kallo ana sallaman mutane ɗaya bayan ɗaya suna karɓar masarsu suna tafiya abunsu. Sai da aka zo kan wannan yarinya sai wannan mai masa ta ce, "To Hajiya, ki haƙuri, masa ta ƙare." To Rumaisa da iya yin tsiya sai ta ce, "A'a, ba ga wata masa ba ina gani a can wurin ki rufe ta. Ita mecece da ba za a bani ba, ko dai ba masar siyarwa ba ce ko an siye ta?" Sai matan nan ta ce, "Kai, waccan Masar ba taku ba ce gaskiya, ba irin taku ba ce ba gaskiya." Rumaisa ta ce, "Kamar ya ba irin tamu ba ce, nawa ce ni zan siya ko nawa ce ni zan siya?" Matan nan ta faɗa mata kuɗin masan nan, sai Rumaisa ta ce, "To ita waccan Masar wadda ta ƙare nawa take?" Sai matar ta gaya mata kuɗin, sai ta ce, "A'a, to ai duk kuɗin su ɗaya." Sai matar ce, "To wa ya ce miki wannan ɗin ta fi tsada? Kawai dai na ce miki wannan gaskiya bai kamata ki ci ba, ba irin taku ba ce ba." To a haka dai Rumaisa ta ci gaba da gardama da wannan matar, tana fahimtar da ta cewa ita ta ma tsaya jira ne dan za ta je makaranta, wane ne da wane ne, saboda haka ita dai gaskiya kawai a bata masa ta tafi. Sai wannan mata ta ce to, sai ta bata wannan masa, sai ta ce, "Amma akwai maganar da zan gaya miki muhimmiya, amma sai kin dawo daga makaranta, saboda haka yi tafiyarki." Ita hankalin Rumaisa ma baya wurin, kawai ta karɓi wannan abin ta ce na gode, ta yi tafiyar ta zuwa makaranta tana sauri sauri. Bayan ta je makaranta sun yi darasi, ta cinye wannan Masar har lokacin tashin su yayi, sai ta dawo zuwa gida. A lokacin misalin ƙarfe 1:30, domin su ƙarfe 1:30 ake tashin su daga makaranta. Sai an jima kaɗan ta shirya ta sa kayanta na Islamiyya ta tafi Islamiyya. Dawowarta daga Islamiyya daidai da goshin magariba. Ta shiga gida ta yi sallarta, ta ɗan yi hira da kinta, ta yi abubuwan da za ta yi, ta ci abinci, sai can anjima ta kwanta za ta yi bacci. Tana cikin baccinta cikin salama sai da dare ya raba. Lokacin babu motsin kowa, gidaje duka a rufe, kowa ya shige cikin gida yana bacci cikin salama. Sai wannan yarinya ta yi wani mummunan mafarki, wai ga ta nan a cikin makabarta kewaye da wasu mutane masu fuskokin ƙwarangwal tare da wannan mata mai sai da masa a tsakiya tana musu magana. Wai sai ta doso su a cikin wannan mafarki, suna ganin ta sai suka juya, kowa yana kallon ta, sai suka ce, "Maraba, taho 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 nan wurin." Sai Rumaisa jikinta yana karkarwa a mafarkin, sai ta ƙaraso wurinsu. Wannan mata ta ce, "To yarinya, wannan cikin mafarki ne, amma ina so ki sani ba mafarki ba ne, kusan da gaske ne. Duk abin da zan gaya miki ki tsaya ki fahimce shi. Wayannan kuma da ke ganin fuskokinsu gaba ɗaya kamar ƙwarangwal, dukansu mayu ne, domin mu mayu ne. Mayun unguwan nan ne gaba ɗayansu da kewaye. Kuma abin da sa ba kya ganin fuskokinsu saboda biki amince ba da abin da zan gaya miki tukuna. In dai kika amince da abin da zan gaya miki duka sai kin ga fuskokinsu, kuma duk za ku san juna. Kuma ni ce jagoran mayun, shi yasa babu ruwana ka ga fuskata ko baka ga fuskata ba. Hasali ma ina so ki sani ba lalle ne gaskiya ki farka ba.
Domin gaskiya sai mun siɗe ki tun da kika shigo nan wurin. Rumaisa tana karkarwa a firgice da ta gigice. Matan nan ta ƙara da cewa to masan nan da na baki ɗazu masa ce ta mayu, ba ma bayarwa sai wa mayu ko kuma wanda yake so ya shiga maita. Waccan wadda ta ƙare ita muke saiwa jama'a gama gari, amma wannan babu wanda muke bawa. Sharaɗin shine za ki zama mayya irinmu, domin yanzu ma kin ma ɗan fara zama mayyar kasancewa kin shigo cikin duniyar wannan mafarkin. Mu kuma za mu baki ɗaukaka da arziki, sannan za ki farin jini, sannan idonki zai buɗe, za mu buɗe miki shi ki ringa ganin abubuwan da da ba kya ganin su. Haka zalika yanzu yanzun nan idan ki amince za mu koya miki yadda za ki rikida ki dawo mage yanzu yanzun nan ki shiga cikin duniyar mafarkin duk wanda kike so. Kuma me yasa ɗazu da na ce ki dawo mu yi magana ba ki dawo ba? Inda a ce ɗazun kin dawo da ba ma za ki shigo cikin wannan duniyar mafarkin ba, don akwai maganar da za mu yi da ke zan fahimci cewa ke ta hannu ce ko kuma ba ta hannu ba ce ba. To ganin baki dawo ba shine kawai na bari wannan masa ta yi aikinta. To Rumaisa dama ba yarinya ba ce mai jin magana, saboda haka sai ta ɗan yi shiru ta ɗan yi tunani. To tana dai son ɗaukaka, tana son wadata, tana son farin jini, sai ta ce kai bari dai kawai na yadda da wannan matar, tunda in ban yadda ba ma kashe ni za ta yi da alama gaskiya. Rumaisa ta ce na yadda. Matar ta ce aha madalla yarinya. Tana cewa haka gaba ɗaya fuskokin wa'annan mutane suka bayyana suna ta barka sannan ki da zuwa yarinya. Kowanne sai da ta ga fuskarsa kuma ta gane sa. Wasu ma mugun mamaki ta yi, ta san su gashi nan tana ganin su, wasu maƙotansu ne, wasu abokanansu gashi nan. Har da wani dattijo da take yawan gaida shi idan za ta wurga. Matan nan ta ce rufe idonki, sai ta rufe. Sai ta ce to buɗe. Tana buɗewa sai ta ga wani doguwa aljana wanda ƙarshen ganinka ƙarshen inda za ka iya ganin tsawonta. Sai matan nan ta ce to wannan doguwa kenan, ita ce aljanar da muke bautawa gaba ɗayanmu, ita take ba mu duk abin da kika gani muke da shi. Sai dai ki sani ita ma akwai abin da za a bata dole, saboda haka za ta ɗaukaka ki, amma duk abin da kike so to ita ma fa za ta iya cewa ki bata shi. Doka ce, idan ke mayya ce dole ne ki ci mutum, in ba haka ba wannan doguwa za ta daina baki abin da kike nema, ƙarshe ma za ta iya ɗaukar ranki da kanta. Yarinya rabi shakku rabi yadda ta ce to. Sai wannan mata ta ce da Rumaisa zo mu je. Ta kama hannun Rumaisa, tana kama hannun Rumaisa duka sauran mayun su ma suka fara tartsatsi na wata wuta mai balbali daga su har Rumaisar suka tashi sama suna wani haske. Lokacin da suke wannan yanayi na haske a sama, tafiya mai mugun nisa sai ta zama kamar ƙifta a ido, nan da nan sun keta hanyoyi. Kusan za ka iya cewa ma kamar sun je wani gari sun dawo a cikin minti ɗaya. Suna cikin wannan yanayi gaba ɗayansu suna tashi, sai wannan mata ta kai ta wurin wani gida na laka a wani ƙauye. Suna zuwa wurin nan sai suka dawo mutane suka tsatsaya a bakin ƙofar wannan gida. Ragowar wa'innan mayu sai suka jira a waje, ita kuma wannan mata da Rumaisa sai suka ratsa cikin katangar wannan gida yadda ƙasar ruwa yadda ke ratsa ƙyalle, haka suka shiga cikin wannan katanga ba tare da sun bi ta ƙofa ba. Suka je suka tarar da wani mutum yana bacci akan tabarma a cikin wani ɗaki na laka. Sai matan ta ce wa Rumaisa, wannan fa duniyar mafarki ne, ina so ki sani. Idan kika tsallaka wannan mutumi yayin da yake baccin nan haka, to za ki iya shiga duniyar mafarkinsa shi ma. Yanzu haka baccin nan da yake sai ya ga yayi mafarki da ke, kuma duk abin da kika masa da gaske ne ki yi masa shi ɗin. Sai dai ina so ki sani, shi ya fi ki ƙarfi a cikin wannan duniya, ke kuma duk abin da ya faru da ke a wannan duniya da gaske ya faru da ke, shi kuma sai dai ya yi rashin lafiya sannu sannu. Saboda mu wannan doguwa tana ba mu ƙarfi ne irin rabin nata. Tana ba mu rabin ganinta mu ga cikin abubuwan wanda mutane ba za su iya gani ba. Za mu iya ganin cikin jikin mutum, jijiyoyi, hanji, jini, ƙasusuwa da sauransu. Kuma mukan iya tashi da sauri irin rabin yadda aljani yake yi. Kusan dai za ki iya cewa mu ƙananan shaiɗanu ne, saboda suna shiga duniyar mafarki, mu ma muna iya shiga wannan duniya. Sai dai su sun fi mu ganin abin da mu ba ma iya gani gaskiya.
Saboda kamar yadda na gaya miki, ɗan san mana suka yi. Ki sani yarjejeniya kika yi da doguwa, za ta bi jikokin jikokinki. Ta ce to tsallaka shi. Sai Rumaisa ta tsallaka wannan mutum, tana tsallaka wannan mutumi sai ta ce to ƙara tsallakowa ki dawo. Tana dawowa sai ta ce to yanzu haka kin shiga duniyar mafarkinsa. Kuma ki kula da kyau a jikinsa za ki ga wata inuwa. Inuwa ce da ake kira kurwa. Ba ransa ba ce ba, garkuwarsa ce. Ita ce take ƙara masa laka da kuzari, kuma ita ce shi a wannan duniya. Ina so ki sani Rumaisa cewa mu da tsoro muke amfani. Matuƙar mutum bai ji tsoron mu ba, shi kenan ba mu da wani tasiri kamar dai aljanu. Don haka ina so ki tsorata wannan mutumin, in dai ya ji tsoro to shi kenan mun gama da shi. Za ki ga kurwarsa ta fita fit, sai ki bi ta da gudu ki kama. Ina so ki sani tana da ƙarfi sosai, sai kin kama ta sosai. In kika kama ta kika yi nasara to za ki ɗaure ta ma. Zan baki igiyar da za ki ɗaure ta. Amma tana da ɗan karen ƙwari domin so take ta koma jikin mai ita. Ga bala'in sauri, saboda haka sai kin nutsu fa. To yanzu abin da nake so da ke Rumaisa, ki yi tunanin duk wata dabba da kike so amma baƙa a ranki, za ki zama ita yanzu yanzun nan. Sai Rumaisa ta ce to me zai hana in gwada baƙan magen nan? Sai ta ce to gwada. Tana cewa haka sai Rumaisa ta rikida ta dawo baƙan mage. Matar ta ce je ki da gudu da niyyar tsorata shi. Sai Rumaisa ta falfala da gudu ta doshi wannan mutum, tana dosa wannan mutumi sai ya tashi yana ta eh eh ya fita da gudu. Rumaisa ta bisa, suna cikin gudu sai kurwarsa ta fita tsaba tsoro. Shigen dai inuwarsa ce amma ba inuwarsa ba. Sai ta fita da gudu, Rumaisa ta bita da gudu. Sai da suka yi dogon gudu suka ƙetare wurare, ita ma kurwa haka take da bala'in gudu a cikin wannan duniya. Saboda haka suka ƙetare wurare, suka yi tafiya doguwa sosai har suka tashi sama ma. Can sai Rumaisa ta kama wannan kurwa, tana kama ta sai wannan mata nan da nan ta kuma bayyana a wurin Rumaisa. Sai ta ce yauwa ayan na biyo kuma. Sai ta ce gashi igiyan nan, ki nannaɗe wannan kurwa ki ɗaure ta a jikin waccan bishiyar. To suna cikin wannan yanayi gaba ɗayansu, Rumaisa ta karɓa ta ɗaure kurwa wannan mutumi a jikin wannan bishiya. Saboda haka sai wannan mata ta zo wurin Rumaisa ta ce to kin ga haka mun riga mun kama wannan mutumi. Shi kenan zai farka da safe ba shi da lafiya, zai ji ba shi da kuzari. Mu kuma mun riga mun kama wannan kurwa, sai mu ringa zuwa muna azabtar da wannan kurwar, shi kuma yana ƙara rashin lafiya. Shi kenan idan jikin shi ba zai ɗauka ba, nan da nan sai ki ga ya mutu. Idan ya mutu a waccan duniyar, wannan kurwa ita ma ta mace, saboda haka sai mu cinye ta. Kamar yadda na gaya miki ba ransa ba ce kurwar, shi yasa na ce miki idan jikinsa ba zai iya ɗauka ba, domin ba ransa ba ce ba. Rai yana hannun Ubangiji, shi kaɗai ne ke iya sarrafa shi. Kurwan nan tana ta fisge-fisge tana so ta koma wurin mai ita, amma a banza an riga an ɗaure ta katamau. A nan suka bar wannan kurwa suka yi tafiyarsu. To a haka dai wannan mata ta ci gaba da koya Rumaisa hanyoyi na maita, sai da Rumaisa ta zama kasurguman mayya. Har ta dawo ma bayan ganin jikin mutum tana iya ganin kurwan mutum a rana tsaka ga wanda ba su da kariya ko kuma addu'a. Ana nan ana nan Rumaisa ta ɗaukaka a makaranta babu kamar ta. ‘Yar ƙaramar sana'a ta fara sai kiga ta haɓaka. Farin jini ko ba a magana, samari kala-kala. Tana ta cinye mutane ba a sani ba. Har ta dawo tana mugun jin daɗin yin hakan. Ta cinye yara, ta cinye maƙota, ta cinye manya, haka dai ta ringa yi. Sai kasance da ta kai wani mataki na cin mutane sai idanunta su ƙaru. Daga biyu sai su dawo huɗu. Haka sai su dawo shida. Sannu-sannu suna ƙara yawa. Amma mutane ba sa iya ganin su, ita take iya gani. Tana iya ganin ka ta baya, ta gefe, ta ko'ina, amma kai ba ka iya sani. Daga bisani wannan yarinya ta ƙara jin daɗin abin nan sai ta ce a'a, wai me zai hana ma duk wani saurayi na kawai in ringa cinye sa maimakon in je neman wasu mutane. Ga samari na ina gani kawai sai in ringa siɗe su mana. To wanda ta fara siɗewa dai sunansa Abdulaziz. Ya taho wurinta suna ta zance haka da daddare. To babu haske da yawa a wurin, saboda haka sai ta ƙara tsawo ta zama tamkar wannan doguwar aljana wadda take taimaka musu. A'a, yaro suna hira ya ga yarinya tana ta ƙara tsawo, ya a'a, can ya ɗaga kai ya ganta ta kai can sama. Nan ya firgice, yana firgicin nan shikenan har ta kama sa. Shikenan sai rashin lafiya kuma ya koma gida sai rashin lafiya, gashi kuma ta rufe mai baki. Dama da sun kama ka shikenan baka da wani baki domin rashin lafiya za su loda maka a jikinka. To sannu sannu dai ta siɗe Abdulazizu.
Can sai wani yaro mai fara'a haka wanda suke wa laƙabi da Washa ya zo wurinta, shi ma yana son ta. Haka ita ma ta siɗe Washa. Sannu sannu ta siɗe Zulkifilu, sai wani yaro a bayan layin su mai suna Saddiƙu shi ma ta siɗe. To yarinya ce mai shiga rai, kyakkyawa mai manyan ido, gashi kuma aljani sun ƙara mata shiga rai. To a haka dai wannan yarinya ta dinga kakkashe samari kala-kala wayanda suke zuwa wurinta ba tare da kowa ya sani ba. Can sai wata rana tana tafiya da rana, sai wani saurayi ya ganta yana santa. Can ya ce, "'Yan mata, ji mana." To Rumaisa dai bata kula sa ba, ta ci gaba da tafiyarsa, shi kuma ɗan mayya ya zo ya biyo mayyan nan. Yana, "Ki saurare ni mana, ki saurare ni." Can dai haka dai Rumaisa dai tana ɗan kallonsa da gefen ido. Har da ma wani ido ɓatacce a ƙeyarta da bai sani ba, shi kuma yana ta wani zaƙewa yana, "'Yan mata, 'yan mata." Sai Rumaisa ta kula da kyau ta ga a'a, ba fa ta hango kurwarsa fa. Kai, akwai matsala fa, ba ta ganin komai na jikinsa, kawai shi kawai take gani. Sai ta ce kai a ranta, dama akwai irin wa'innan. Da ta ga haka ma sai ta daina ƙoƙarin ma yi mai magana, kawai ta tafi abinta. Shi kuma ashe ya bi ta gida ya ga inda gidansa yake. Kawai bayan kwana biyu sai sallama da ita ta fita, kawai ta gama a ashe shi ne ma wannan mayan. Can dai ya zo yana tattakura mata bayan ma wasu kwanaki, sai ta ce kai, wannan fa siɗe su zan yi, ya fi takura min fa, gaskiya siɗe su zan yi. Saboda haka sai ta yi ƙoƙari dai haka suna dai soyayyarsu dai sama-sama, amma bai sani ba, ba ta gaskiya ba ce. Can ta yi ƙoƙari har ta gano gidansu, tana gano gidansu ta ce a ranta, ta za ka sani yau da daddare za ka sani idan ba yana dangwala ka da yaji ba. To a haka dai har dare ya yi, sai Rumaisa ta yi shirinta yadda ta saba shirinta a kullum. Sai ta doshi duniyar mafarkin wannan yaro. Da zuwanta inda yake, sai ta rikida ta koma wani baƙin maciji, sai ta biyo sa a cikin duniyar mafarkinsa. To ashe wannan yaro shi kullum sai ya addu'a kafin ya kwanta. Saboda haka sai ya samu ƙarfi a cikin wannan mafarki. Ya samu wannan yarinya Rumaisa ya kwaɗe, ma'ana wannan maciji kenan. Da ƙyar Rumaisa ta sha, wannan yaro ya biyo ta da gudu da duwatsu a cikin wannan mafarki zai ƙarasa ta. Rumaisa ta sha kwana, yaron nan yana karyowa bai ganta ba, yana ta neman ta. Can ashe da ta karya kwanan nan ta ƙara karya wata kwanar, wannan mata kuma da sauran mayin nan suka zo za su cece ta. Dan lokacin haki kawai take yi, ita har ta saddakar ma gaskiya. Wannan mata ta ce, "Lafiya Rumaisa, me ya faru?" Sai Rumaisa ta tsaya tana ba su labarin abin da ya faru. Shi kuma wannan yaro da ya ɗan karyo kwana sai ya jiyo muryoyinsu. Sai ya laɓe wannan karin yana jin maganganunsu. Rumaisa tana ta fallasa asirinta, tana faɗa ai kaza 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 kaza. Matan nan ta ce, "Garin yaya?" Sai ta ce, "Ai samarina na fara cinyewa kaza kaza kaza." Tana gaya mata duk abin da ke faruwa. Shi kuma wannan yaro yana ta jin sirrinsu gaba ɗayansu, kuma duk ya gane fuskokinsu. Da safiya ta yi, Rumaisa ta yi ta rashin lafiya kamar ta mutu, sai da aka yi kwanaki tana ta jinya. Ita uwar ta baiwa Allah bata san ma abin da ke faruwa ba. Can wata rana suna zaune suna jinya na Rumaisa, sai ta jiyo murya ana sallama tare da kuma hayaniyar jama'a gaba ɗaya a ƙofar gidan nan. Ana, "Ku fito munafukai." To a haka dai aka fito da su Rumaisa daga cikin wannan gida, sai wannan yaro ya ce a'a, banda uwar, gaskiya shi ba shi da hujja, shi kawai Rumaisa da ya gani a cikin wannan mafarki, kuma Rumaisa ta zo za ta cutar da shi, kuma gashi nan ya gani ra'ayil aini ba ta da lafiya, kuma ga ciwuka a wuraren da ya dake ta. To ganin dama yarinyar duk ba ta da lafiya ƙarashe ce, sai ba su daddake ta ba, suka kama ta suka kai ta wurin alƙali. Yaron ne ya kwashe labari ya ba alƙali, ya kuma gaya masa addu'o'in da yake yi kafin ya kwanta. Sai Rumaisa dubunta ta cika. A nan Rumaisa ita ma ta faɗa cewa eh, haka ne, gaskiya ita ma mayya ce. Da Rumaisa ta ga ba sarki sai Allah, sai ta faɗa cewa eh, da gaske ne ita mayya ce, kuma ta kama wane da wane a halin da ake ciki ma yanzu. Aka kawo wanda ake zargin kuma ta kama, dama ba su da lafiya, ta tsatsallaka su duk ta sake su. Sai ga mutum bashin lafiya tana tsallaka shi sai ga ya miƙe nan da nan. To ana alƙali yanke mata hukunci duba da nazarin kisa da ta yi, sai aka yanke mata hukunci na kisa ta hanyar rataya. Sai wannan yarinya ta zauna a inda aka ɗan ajiye ta kafin a je a rataye ta, tana ta nadamar abubuwan da ta yi, duka rashin jin da ta yi, musamman ma magana na mafiyarta, tunda ranar nan ta ce mata kadda suke ta ci abinci a inda bata sani ba, amma wannan yarinya bata ji ba, da sauran abubuwan da ake gaya mata bata ji. Sai dai amma kash, kaddara ta riga fata. Saboda haka duk wanda bai ji bari ba to zai ji hoho. To masu sauraro, fata an nishaɗantu.
Don Allah kada a manta a danna mana like da subscribe, kuma kada a manta a ringa kaɗa ƙararrawa domin a ringa sanar da ku mun sake sakin wani ƙayataccen labarin. Sannan za ka iya rubuta mana comment ka faɗi ra'ayinka game da labarin nan da ka ji. Na gode, fatan alheri, sai an jima.